Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar ya nishadantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin A Dalili Na, wanda Rabi'atu Nasida Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Suleiman yana gaya wasa cewa na biyun nan ina lura da ke, kin saka damuwa a zuciyarki, na kuma lura kina yawan tunani. Da ina da matsayin shiga na ji sirrinki, da na shiga cikin zuciyarki na bankaɗo sirrin da ke damunki. Salma ta ce na yi ƙoƙarin yin murmushi kafin na ce masa, ai matsayinka ya kai ka ji duk abin da kake buƙata, amma ni yanzu hankali na ya yi gida, don haka so nake kawai na ganni a gida. Ya gyaɗa kai tare da faɗin, yanzu kuwa insha Allahu, amma wani hanzari ba gudu ba, sai mun koma mun yi sallama da su gogo, sannan na turo wanda zai zauna da Hauwa zuwa wayewar gari. Ta ce ban iya masa magana ba, sai kai kawai na gyaɗa masa. Ta ce har muka je ƙofar gidan babu wata magana da ta kuma shiga tsakaninmu ba. Na ga karamci, tsaraba iri-iri aka haɗa mun, har daga makota aka aiko mun da wasu. Ta ce yamma likis muka hau hanya sosai, yana ta zuba gudu a motar kamar za mu tashi sama. Ni kuma na haɗa hannu na zuba uban tagumi, duniya a yanzu ji nake babu wani wanda na tsana kamar Hawa. Tunda muka dawo Suleiman yake nacin ya ji abin da yake damuna, amma na yi shiru na ƙyale shi, saboda shi ma haushinsa nake ji, saboda maganar da ya faɗa cewar baya da ra'ayin aure na. Kamar ni mace mai kyau da aji da maza ke binta suna neman soyayyata, ga kuɗi da wayewa, amma wai ba shi da ra'ayin aure na. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Karfe 8 saura na dare muka shiga. Na tsuke fuskata saboda kada Anti Maryam ta matsa min. Na shiga na same ta tana waya da Yaya Bashir, yana faɗa mata ta yi tattalin cikinsa saboda yana son 'ya'ya. Na so tuna dawowar su Hajiya, saboda na san wani sabon rikicin zan shiga, saboda ta faɗa min idan ta dawo bikina za a saka a gaba, kuma ko da wane za a haɗa ni. Tabbas ina cikin tashin hankali. To kwana 3 na kasance cikin damuwa sosai, duk irin tambayar da Maryam ta yi min ban faɗa mata komai ba. Idan ta matsa sosai sai na ce mata tunanin jarabawa ne yasa na koma haka. Ni da kaina na san na rame, saboda wasu kayan da suke kama jikina sosai, sai na ji ina yawo a cikinsu. Yanayin yadda na shiga damuwa, na ga shi ma Suleiman ya damu, don haka gidan ɗib yayi kamar makabarta. Kwana 2 ban bari mun haɗu da shi ba. Yau ranar Laraba, bayan mun dawo daga makaranta a gaje, na kwanta a tsakar gida, gashin kaina a hargitse, komai nawa babu gyara. Wani yaro mai mana cefane ya shigo ya ce min, Anti Salma, wani mutum yana son ganin ki a waje. Kafin na yi magana sai na ji wayata ma ta so makara. Na ɗauka, sai na ji muryar Baba Sanusi yana cewa da ni, yawa Salma, akwai baƙo a waje yana jiranki, kuma mu ne muka turo shi wajenki, don haka ki je ku sasanta kanku da shi. Yana kammala magana ya kashe wayar ba tare da ya saurari uzurina ba. Na kalli yaron gidanmu na ce masa, ka ce masa yana zuwa. Ya juya ya tafi. Ni kuma na jima a wajen a zaune ina tunanin abin da ya kamata na yi. Kafin daga baya dabara ta faɗo min, na miƙe na ɗauki ɗan siririn mayafi da bai rufe min komai ba, komai na jikina a bayyane yake. Na tabbata duk namiji ɗan mutunci ba zai auri wacce ta fito masa zancen farko a irin wannan shigar ta watsewa ba. Na yi sa'a Anti Maryam tana can cikin gida tana baccinta na masu ciki, don haka babu wanda zai matsa mun. Yan aikin da suke tsakar gidan suka bi ni da kallo. Ina ji a jikina suna kallo na, amma ko a jikina. Ni dai na nufi wajen kai tsaye. Ina zuwa yankin su Suleiman na ganshi ya fito. Yana shirin ɗauko kayan abinci daga cikin boot ɗinsa. Yana gani na yi min wani irin kallo wanda tun da muke da shi ban taɓa ganin ya min irin wannan kallon ba.
Cikin wata murya da na kasa gane tashi ce ko kuma wata ce, ya ce min, "Salma, ina zaki?" Kai tsaye na bashi ansa da cewa zance za ni. Ya ce min, "Kina hauka ne zaki fita a haka? Wai daman wannan tsohon da na gani a mota wajen ki ya zo?" Fuskata a sake na ce masa, "Eh, Baba Sanusi ne ya turo shi." "To sai kuma ki fita cikin wannan shigar haka?" Na gyaɗa kai na ce masa, "Eh, ba su neman mun mutunci ba, don haka ni ma zan zubar da na'un mutuncin." Sai zaro min idanu yana daka min tsawa, "Ki koma ki shiga mutunci, malama." Ni ma na ɓata rai na ce masa, "Malam, ni fa a haka zan fita." Ya kuma matsowa kusa da ni cikin tsananin fushi yadda ina jin hucin fitan numfashinsa, ya ce min, "Malama, ki koma ciki na ce miki." Na saukan masa da wani kallo a cikin idanun shi wanda na san ya yi tasiri sosai a cikin ganinsa. Don haka na kuma yi amfani da wata murya ta jan hankali na ce masa, "Wai ni matarka ce da za ka riƙa bani irin wannan umarnin? Ka ƙyale ni na nemi mijin aure." Sai gyaɗa kai ya ce, "Ke ba matata ba ce, amma." Na ɗaga masa hannu na ce masa, "Kai ka ce ba son aure kake yi mun ba, wanda hakan ya tabbatar mun baka da ra'ayin aure na. Don haka ka banni na yi abun da na ga dama. Don wani namiji ya ga jikina haka bai shafe ka ba, don ba kai aka yi wa asara ba. Ni kike faɗawa haka, Salma?" Na yi murmushin takaici na gyaɗa masa kai na yi gaba abina da nufin fita. Cikin wani zafin nama da bai tsammanin yana da shi bai fisgo min hannu cikin ɗaga murya ya ce mu, "Menene yake damun ki ne, Salma? Ko kina hauka ne?" Na kau da kai, "Ba hauka ba ne ai, ina da gaskiya. Tun da gida ya ƙoshi ai sai a kai wa dawa, tun da ba ka ale ni." Cikin sanyin jiki ya saka min hannuna ya ce min, "Ki koma ko after dress ki ɗora mana, idan an jima za mu yi magana da ki." Na kalli cikin idon shi na amince da abin da ya faɗa, na saukar da ajiyar zuciya na juya na koma cikin gida. A yi fitar da bai ba kenan, ban kuma san yadda mai kiran nawa ya ƙare ba. Na yi kwance bisa gado a ɗaki na ina tunanin makomata wajen Suleiman, tunda na riga na fallasa masa sirrin zuciyata, na zubar da duk wani ji da kai na ya mace da matsayina na wacce na fito daga gidan masu kuɗi wacce ta fi shi wayewa, na ce masa ina son shi. Amma ya na iya, hakan shine kawai mafita a wajena, saboda kwanakin nan ni kaɗai na san azabu da nake sha akan soyayyarsa. Ban taɓa sanin so ba sai akan shi, haka kuma ban taɓa shiga damuwa ba sai ta dalilinsa. Don haka zuciya kawai a bata abin da take so a huta. Karfe 7:30 na dare ina idar da sallar isha na zauna na tsala ado da wani ɗinki na jan material, na gyara gashi na sosai, na fesa turare a jikina, na fito falo inda antin Maryamu take kwance tana kallon wani fim. Na kalle ta na ce mata, "Anti, baki ci abinci ba ne?" Da yatsa na fuska, "Ba na son cin komai." Na kwashe abincin na nufi ɗakin Suleiman inda na same shi a kwance yana karatun wani littafi na makaranta. Yana gani na ya miƙe cikin sauri yana faɗin, "Babu abin da zan iya ci, Salma, sai ki min cikakken bayanin abin da kike nufi, saboda kin bar zuciyata da tunani kala-kala." Na zauna kusa da shi na ce masa, "Ya Suleiman, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ban ga amfanin ɓoye soyayyarka da na shekara ina ajiyarta ba. Don haka ka sani duk duniya babu wani ɗa namiji da zuciyata take so sai kai." Sai saka hannu ya rufe min baki. Ban san me yasa muryar shi take yin rawa lokacin da yake mun magana ba. "Ki daina furta abin da ba zai yiwu ba, Salma." Na fiske jikina na miƙe cike da fushi na ce masa, "Ka fito fili kawai ka gaya mun ba ka so na. Ko da yake daman da kunne na na ji ka ce ba ka da ra'ayin aure na. Ya kamata tun lokacin na fita harkarka, amma kuma na kasa saboda zuciyata ke sarrafa na a kanka. Don haka zan maka uzuri dole, saboda ba a tursasa mutum akan ya so abin da ba shi da ra'ayi a kai." Hawaye ya soma zubo mun. Mai bakin ƙofa da sauri sai taso ya sha gabana. Cikin tattausan murya ya ce mun, "Salma."
Idan na miki rantsuwa da Allah za ki yadda? Kai na gyaɗa masa, idanuna a kan shi. To Salma, wallahi kin fi ƙarfin wani namiji ki so shi ya ce bayan son ki. Na gyaɗa kai. Haka ne, na kuma san kana da dalili. Yi wani malalacin murmushi ya ci gaba da magana. Ke ma kin san dalilin nawa. Kina da kyau, mai saurin shiga ran duk mutumin da ya ganki. Idan kika ga namiji ya ƙyale ki bai ce yana son ki ba, to lalle ya san kin fi ƙarfinsa ne. Don haka ke ma kin sani ko ba a gwada ba an san linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Kin san matsayina, kin san naki. Ina ni ina ki. Ko da Hajiya da Baba Sanusi ba su yi min gargaɗi ba, ni ma ba zan yi gangancin kai kaina ba. Sai na ɗaga masa hannu. Na ce, ni abin da nake so jin daga gare ka, shin kana so na, za ka iya aure na? Ya ce, Salma, kada mu yaudari kanmu, amma kamar yadda na faɗa miki babu wanda zai ganke ce baya son ki, to ni ma ina son ki. Na ce, to ka sani duk duniya da mai kuɗi da talaka idan har sun bi Allah to matsayinsu ɗaya. Don haka a wajena idan wani ya fi wani to wanda ya fi tsoron Allah ne. Amma babu ruwana da wannan talaka ne wannan mai kuɗi ne, shi so babu ruwan shi da kuɗi ko rashinsa. Don haka matsayina ya daina baka tsoro, ka ɗauka duka ɗaya muke. Ya sauka da ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da magana. Ina ganin kafin ki nuna wa duniya soyayyar mu ya kamata ki kuma yin nazari akan haka, saboda ki duba me zai je ya zo. Ta gyaɗa kai. Na lura ka cika tsoro, shi kuma matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba kowane ne. Ni tuni na fidda tsoro daga cikin zuciyata, kuma a shirye nake na fuskanci kowane irin ƙalubale ne. To fa tun daga wannan lokacin muka shiga zuba soyayya da Suleiman kamar za mu haɗe juna saboda yadda muka saba sosai. Sai a wannan lokacin muka gano ashe gaba ɗayan mu mun daɗe muna son juna, muka ɗauka ko sabo ne da shakuwa. Abu ɗaya da na fahimta, yana matuƙar tsoron abin da zai biyo baya idan su Hajiya suka dawo. Ni ko a jikina, saboda na san duk rigimar da za a yi za a yi ta ne ta ƙare, tunda na samu zuciyar wanda nake so. Abu ɗaya da yake ɓata min rai shine idan na tuno da matarsa Hauwa da ke ƙauyensu, musamman idan ina tuna irin damuwar da ya riƙa nunawa a kanta lokacin da muka je. Nayi nayi na raba kaina da wannan damuwar amma na kasa. Kishi ne na tsiya a cikin zuciyata. To tun Anti Maryam tana gargaɗi na a kan shi har ta gaji ta saka min ido, saboda duk lokacin da ta yi min magana sai na ce mata ta rabu da ni kawai, ta ji da tata matsalar na idan su Hajiya sun dawo sun same ta da cikin bai zube ba. Ranar Litinin su Hajiya za su dawo, mun gyara gidan komai ya yi tas, muka shaƙe tebur da abinci kala-kala da lemo iri-iri. Gabana sai faɗuwa yake yi saboda na san da laba gammo na ɗauko wa kaina. Karfe 9 dare suka yi waya a zuwa ɗauke su. Ni da direba da Suleiman muka tafi. Anti Maryam tana gida, gaba ɗaya hankalinta ya gama ɗagawa. Duk wahala ta aikin hajji amma Baba Sanusi bai rame ba, sai ma ƙiba da yi. Ba kamar Bashir, kana ganin sa kasan ya huta sosai, ya yi wani haske. Cike da farin ciki muka gaggaisa tare da tambayar juna bayan rabuwa, sai dai na lura Baba Sanusi fushi yake yi da ni, saboda ko gaisuwa ta bai wani amsa ba. To ni ma ban damu ba saboda na gama sakawa zuciyata ni ma ba za a yi min dole ba. To a haka muka ɗunguma muka nufo gida, ba mu daɗe da shigowa ba Baba Sanusi ya kirawo ni. Ga alamar yadda ya kiran cikin zafin rai ya yi shi. Kin fi kowa sanin ban taɓa hana kowa yin abin da yake so ba, ko matukan mutum bai zo min da rainin wayo ba. Banda ke, ina ke ina soyayya da Suleiman, eh? Hajiya da ke zaune a gefe ta ce, ka faɗa mata dai, watakila kai ta ji magana ka tun da mu tare na mu. Baba Sanusi ya ja tsaki, yara ne ka haife su ba ka haifi halinsu ba, su babu abin da za su yi sai abin da suka ga dama. Amma banda haka kamar ni na turo mutum da girman shi da komai amma ta wulaƙanta shi ta ki fita. Sai a lokacin Bashir ya magana.
Amma ba ina ganin shi ma Suleiman ɗin fa mutum ne mai mutunci da amana. Ya yi karatun shi na addini, yanzu kuma yana yin na zamani. Ina ganin babu wani laifi idan ya nemi aure an bashi. Cikin sauri Hajiya ta ce, kai yi mana shiru, ai daman haka zaka ce tunda ɗan uwanka ne. Salma dai ni na haifi a bata, don haka babu wanda ya isa ya nuna min iko a kanta. Mijin da na ga dama shi zan aura mata. Bashir ya tashi yana faɗin, abani na fita sai da safe. Bayan fitarsa ni ma na ɗora da cewar ni fa Suleiman nake so, kuma ba komai yasa nake son shi ba sai saboda nagartar shi, san ba shi da kwaɗayin wani abu. Baba Sanusi ya tsargu nan ya hayyako min yana zuba masifa. Can dai abu ya ce min na tashi na shiga ciki zai neme ni. To bakin cikin Hajiya da Baba Sanusi bai lissafuwa da suka dawo suka samu cikin Maryam ya tsufa. Nan suka saka ta a gaba suka zage ta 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 uwa ta uba. Baba Sanusi ya yi rantsuwa da Allah akan sai ya ɗauki mataki a kanta. Ita dai ta haɗa yanata yanata ta koma gidanta cikin daren. Taurin kai da na nuna musu ya saka suka bar lamarin Maryam, suka saka ni a gaba da masifa da zagi iri-iri akan na rabu da Suleiman, amma ina, kamar zuga ni suke yi. Kullum kwanan duniya soyayyar shi kamar karuwa take yi a cikin zuciyata. Don haka sai suka samu abbanmu suka riƙa yi masa kalamai kala-kala akan kada ya amince ya aura min Suleiman. Can dai shi ma abu ya ce min idan ba zan fidda wani a cikin mana ba, to na yi ta zama a haka ba aure. Hakan ba ƙaramin ɗaga man hankali ba, saboda waɗanda nake tsammanin za su goya min baya su ma sun kwaye min. Yau bayan mun tashi daga makaranta na wuce gidan Anti Maryam domin na samu damar yin hira da Suleiman, tunda a gida ba ni da ikon yin haka. Na samu Yaya Bashir kwance a gida ba shi da lafiya, yana fama da zazzaɓi. Bai samu ikon fita wajen aiki ba. Abin da yake bani mamaki ganin yadda yake ji da Maryam kamar ya haɗe ta, saboda yana ba ta kulawa sosai. Yanzu ma muna shiga ya kalle ta ya ce mata, wane ne ya tuka motar ne a cikinku? Cikin kulawa ta ce, ni ce mana honey. Sai ya miƙe cikin sauri yana magana, baki ji abin da likita ya ce ba ne? Bai kamata ki riƙa yawan yin aiki ba, ya kamata ki samu hutu. Ko kina son ki min asarar bebi da gangan? Dariya ta kama ni, na wuce ɗaki da sauri don kada ya ce na raina shi. Na shiga ban ɗaki na yo wanka na gyara kwalliyata, na dawo na same su zaune a falo. Tana jikin Yaya Bashir tana takanai shi da maganganu. Tuni fushin nashi ya sauka, ya sakar mata fuska suna tashan hira.
Shehu ɗan ƙwarai kayan su kwai sauƙi.
To masu aro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu www.